Sai su riƙa ɗaukan tafarnuwa suna haɗiya, sai ka ce maciji. Wa ya gaya muku? Ba a haɗiye tafarnuwa. Da dai an yi, kuma duk wanda suka yin, ka je ka same su, ka zauna da su, ka binciki lafiyarsu, za ka sha mamaki. Ba a haɗiye tafarnuwa kul. Amma tafarnuwa za a yi garinta, za a sa ta a abinci, za a jiƙa ta, za a daddatsa ta, a kwakkwaɓa ta, a yi amfani da ita. Amma tafarnuwa ka riƙa ɗauka kana haɗiyewa sai ka ce maciji, za ta tsotsa jinin jikinka ne. Kun san ilimin magani da yawa. Wallahi wasu in suna maganar magani, in ka zauna kai shuru, sai ka ji duk ka gaji. Allah. So shi magani fa kamar karatu ne mai ɗimbin yawa, wanda wallahi karatun magani zan iya cewa ba kusan na biyu da shi, in banda karatu na addini na sanin Allah da bautawa Allah. Ko lauya ko karatun lauyanci bai kai karatun magani ba, saboda haɗarin da ke cikinsa. Shi yasa ba haka nan kawai maulanka ake zuwa a ce a je a yi kaza ba. Ku je ku yi nazari, ku yi bincike, ku daina rubutu kuna turawa mutane. Ku je a'a, ku yi bincike tun da taimakon kuke so, kuma Allah ya ba ku lada, amma a yi bincike don Allah kafin a yi faɗi magani. Matsalar ta ido, kowane irin ciwon ido ne, hazo-hazo, yana-yana ko dundumi-dundumi, a bushewar jiki, ƙanƙandarewar jiki, yawan sanyin jiki, mutum koyaushe jikin shi ka taɓa shi zaka ji shi sanyi, ko kuma yawan zafi wanda kana taɓawa ka ji mutum kamar yana zazzaɓi. So ake ka zamanto tsaka-tsaki. Yawan fita fitsari, yawan ɗaurewar mara, ka ɗauki tafarnuwa ƙwara biyu, sili biyu. Ka ji da kyau, ki ɗauki tafarnuwa sili biyu, ƙwallo take haka ana ɓaɓɓare ta, to ƙwara biyu. Za ka samu kofi, moɗa kenan, sai ka sa ƙwara biyu, sai ka zuba ruwa, ruwan ya kai ya cika kofin, sai ka samu murfi ka rufe, ko ki samu murfi ki rufe. Idan kika rufe, da daddare za ki jiƙa ta kamar bayan sallar isha'i, ko da daddare za ka jiƙa ta bayan sallar isha'i. So idan ka jiƙa ta, sai da asuba, idan kai namiji ne, sai ka dawo sallar asuba tsaf, sai ka tsama waɗannan tafarnuwa guda biyu kafin ka ci komai. In za ka iya shanye ruwan duka ka sha, in ba za ka iya ba ka sha rabi, bayan ka karya sai ka sha rabi. Idan za ki iya shanye ruwan gaba ɗaya sai ki sha, idan ba za ki iya ba ki sha rabi, bayan kin karya sai ki sha rabi. Ka ci gaba da yin wannan, ki ci gaba da yin wannan. Duk matsalolin da lissafa, ki ɗauki kwanan wata guda ɗaya, kwana 30 shahar, bi iznillahi rabbi, duk waɗannan matsaloli da lissafa da yake cikin jiki. Kai yaro ko fitsarin kwance yake yi, fitsarin kwance an rasa yadda za a yi da shi, a riƙa jiƙa wannan tafarnuwar ana ɗiba ana bashi kafin ya karya. Shi yaro wannan kofin, in dai daga shekara 8 ne abin da ya ƙasa, aƙalla za a raba masa shi huɗu huɗu a rana. Idan babba ne ana so ka shanye ko kuma ka raba biyu kamar yadda na faɗa a baya. In dai waɗannan matsaloli ne da suka shafi cikin jiki, ku riƙa jiƙa tafarnuwa, za ku ga idonku yadda yake yi. Albishir na ƙarshe, kai ko lafiyar ka ƙalau, ke ko lafiyar ki ƙalau, ko yaranka lafiyar su ƙalau, riƙa jiƙa tafarnuwa ta kwana kafin a karya, kowa ya cokali ɗaiɗai. Ƙuraje masu fitowa, pimples da duk wani abu da ya shafi fata, za ku yi mana addu'a da yarda Allah. Sai dai roƙi Allah, ku ce Allah ya ba ku ikon haɗawa. Kina kallo na, kana kallo na, saura ki kira ni ki ce min ka ce za a jiƙa tafarnuwa, ya ma za a yi, ya za a yi.